لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan sura Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita, suratul Sharhi. Tana da ayoyi guda takwas. Tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Annabi Musa ya roƙi Allah ya ce: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Annabi kuma ba sai ya roƙa ba, Allah zai ce: alam nashrah, ai mun riga mun yaye maka damuwarka ta zuciyarka, mun yaye maka zuciyarka. Sharahna laka sadrak wa wada'na anka wizrak, kuma mun saukar maka da damuwarka da kake ji na rashin musuluntan mutanenka. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Nasha'u nunazzil alaihim minas sama'i ayatan fazallat a'naquhum laha khadi'in. Damuwar manzon Allah, kafurai ba su yarda da abin da ya zo da shi ba, suna karyata maganan Allah. Damuwarsa kenan. Allah ya ce duk zan saukar maka da wannan irin damuwa. Allazi anqadha zaharak, damuwar da ta zama kamar za ta sa maka nauyi a gadon bayanka, ya zama har a ji motsi, motsin kashi. Wadana anka wizrak allazi anqadha zaharak wa rafa'na laka zikraka, mun ɗauka maka ambatonka ya Rasulullah. Duk inda aka faɗi Allah, to za a faɗi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In za a musulunta an ce la ilaha illallah, sai an ce Muhammadur Rasulullah. In za a yi kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Haka a cikin iqama, haka a cikin tahiyya, haka a cikin hudubobi na musulunci duka, da an faɗi Allah za a faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ɗaukaka sunansa, ya haɗa da sunansa.
فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Wa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ubangiji yana cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tare da kowane tsanani akwai sauƙi yana tare da shi, suna tare kusa kusa da kusa, shi yasa aka ce ma'a ba ba'a da ba. Fa inna ma'al usri yusra, akwai sauƙi bayan kowane tsanani. Inna ma'al usri yusra, ka sani bayan kowane tsanani akwai sauƙi. Shine manzon Allah ke cewa lan yaghliba usrun yusraini abadan. Al-usru guda biyu nan suna da alif da lam marra, amma yusru na kira ne, kowanne guda ɗaya zaman kansa yake yi. Amma waɗannan guda biyu na duka a ɗaya suke, tun da yake ɗayan ne aka maimaita tun da suna da al. Fa inna ma'al usri yusra, tare da kowane tsanani akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusra, ka san kowane tsanani yana tare da sauƙi, sauƙi zai biyo bayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kun ga ramin nan da wahala za ta shiga cikinsa, to sai sauƙi ya biya ya kwakulo wahalar nan, ya fidda wannan wahalar. Saboda haka wa inna ma al-usri yusra, da Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri Yace wa yassir li amri, ya roƙa ne, amma annabi bai roƙa ba. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa iza faragta fansab, idan ka gama ibadarka ka tsaya ka yi aiki na rayuwarka, nasab. Ko kuma in ka gama aiki na rayuwa ka zauna ka yi ibada, don daina yiwa. In ka gama aikin ibada ka yi aikin duniya na rayuwa, saboda kana da jiki, jiki yana da buƙata. In kuma ka gama aikin jikin, to ka yi aikin ibada, lahira tana da bukatarka. Fa iza faragta, in ka gama, fansab, ka zauna ka yi ibada, ko kuma ka tsaya ka yi aiki. Inna Allah la yuhibbul abdal battala, Allah baya son mutum rago wanda baya aiki. Ya zama namiji kullum yana tare da aiki saboda ya amfani jama'a, ya amfani kansa, ya amfani jama'an da Allah ya dora masa, har ya amfani jama'an musulmi, ya amfani ƙasarsa. Amma ka zauna baka amfanin kanka, baka amfanin naka, baka amfanin waɗansu, ai zamanka ya zama zaman banza. Saboda haka ake son mutum ya tsaya ya nemi abinci nasa na halal. Fa iza faragta fansab, idan ka gama ibada ka kafu ka yi aikin duniya, ko kuma in ka gama ibada ka gama aikin duniya ka tsaya ka yi aikin ibada. Wa ila rabbika farghab, amma ya zama ko da yaushe kai kwaɗayin abin da kake neman wajen Allah kake neman sa wurinsa, kake neman abu duka shi ka dogara da shi.
سورة التين مكية وهي 8 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita. Tana da ayoyi guda takwas, tana farawa da haka: Wattini wa zaituni. Allah yana rantsuwa da tin, wato itacen bishiyan na mai ‘ya'ya, tin, wannan ko? Ɓaure, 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 can ɓaure na gabar ya fi namu nan girma, ya fi namu nan daɗi, saboda haka yake daraja a wurinsu. Allah ya rantse da shi, shi ɓauren. Wa zaitun, da zaitun, bishiya mai albarka, shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya. Allah ya rantse da zaitun. Wa Duri Sinin, ya rantse da dutsen da Allah ya yi magana da Annabi Musa a kansa. Wa hazal balad lamin, ya rantse da wannan babban gari wanda Annabi Muhammadu da kansa yake cikin garin. Albaladul amin shine Makka. Ya rantse da garin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ciki saboda girman garin. Ya rantse da ɓaure wanda ake ci, ya rantse da zaitun mai mai. Wa Duri Sinin, ya rantse da Duri Sinin, Sina, inda Annabi Musa Allah ya masa magana.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Waɗansu masu fassara suna cewa zaitun ɗin nan wurin da Annabi Isa yake ne. To, dutsen da Annabi Isa ya zauna, aka rantse da wurin da Annabi Musa ya zauna ya yi magana da Allah, wa Duri Sinina kenan. Aka rantse da zaitun inda Annabi Isa ya zauna.
Aka rantse kuma da wannan gari amintacce, garin manzon Allah Makka. Rantsuwa, jawabin rantsuwa da kar khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakika mun halicci dan adam a cikin mafi kyan kama, mafi kyan tsayuwa, mafi kyan zati. Fi ahsani taqwim, mafi kyau a cikin halitta Allah duka, ba halitta wanda ta kai dan adam kyau da martaba da daraja. Dan adam in yana tsaye haka, in ka dube shi za ka ga kamar Muhammadu aka rubuta aka tsayar. Kan nan nasa minjaye, kafadunsa hasabe, cikinsa wani minjayen, ƙafafuwansa dal, kaga sunan Muhammadu a rubuce in ɗan adam ya tsaya, ko musulmi ne ko baya sallah. Kuma an ɗauko ruhinsa daga fadan Allah ne aka sa a cikin wannan jikin, saboda haka yake da daraja. Ruhinsa an ɗauko daga fadan Allah, jikinsa kuma an rubuta Muhammadu shine jikin. Saboda haka ɗan adam Allah ya yi masa kyakkyawan halitta, ba za ka gan shi a sunkuye kamar wasu dabbobi ba, a za ka gan shi a miƙe da kyakkyawar sura. Ya san takwim. Thumma radadnahu.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Thumma radadnahu asfala safilin. Bayan mun halicce shi da kyakkyawan tsayi, daga ƙarshe sai ya zama asfala safilina na hissan ko na ma'ana. Asfala safilina na hissan ya koma arzal umuri, wato ya tsufa, ya zama abin da ya sani duka ya mance da shi. Yara suna bi ta gabansa suna sannu baba tsoho, na ce wane ne nawa, bai san inda yake ba. Saboda haka ya koma kamar yaro, ya koma kamar yaro. Abin da yake aikatawa lokacin da yake da ƙarfi duk ba iya aikata shi. Saboda haka manzo Allah ke cewa kowa ya yi ƙoƙari ya ci ribar rayuwarsa a cikin lokacin ƙarfinsa na ƙuruciyarsa. In ka bar ƙuruciyarka ta tafi a banza, baka kunsa alheri a ciki ba, da me za a ji kanka in ƙuruciyarka ta wuce? Amma in kana ibada lokacin da kake da ƙuruciya, kana ibada saboda kana da ƙarfi, kana da lafiya, to lokacin da ka tsufa ka kasa yin irin wannan ibadan don ba ƙarfin, to sai a rubuta maka yadda ake rubuta maka na da, amma ninka maka. In kai rashin lafiya kai sallah a zaune, a karɓi sallar a baka lada. In ka yi tafiya ka wahala, a baka kowace sallah hurhudu, a rage maka raka sallah biyu su ta zama biyu biyu, a zahar da la'asar da isha'i. In ka tsufa, duk abin da baka iya yi saboda tsufa, to sai Allah ya sa maka ladan, ya ninka maka kaman kana nan da girmanka da ƙarfinka. Umar na wasu da sabilin yasa masu gwamnati suka kwaikwayi wannan. Lokacin da mutum yake aiki ana ɗiban ƴan kuɗinsa ana ɓoyewa, ana ɗiban ƴan kuɗinsa ana ɓoyewa. Idan ya yi ritaya sai ya ce a bashi wasu kuɗi, a ce garatuti ne ko menene? Eh? Fanco ko garatuti. Kaga baya aiki amma yana karɓar kuɗi kamar da, saboda ya yi aiki ne daɗin lokacin da yake da ƙarfin aikin. To haka ma ibada, lokacin da kake ƙarfi kana yi, in ka tsufa ba za ka iya yin kamar daɗin ba, sai a rubuta maka kamar daɗin. Illal ladzina amanu wa amilus salihati.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Illal ladzina amanu wa amilus salihati, sai dai wanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka, su kan ko sun tsufa za a rubuta musu ayyukansu cikakku, lada cikakke a ba su, a ninka musu. Illal ladzina amanu, sai wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka masu kyau, su kan tsufansu ba zai cuce su ba. In sun yi sallah a zaune ma, Allah sai ya karɓa ya ba da lada fiye da yadda yake karɓa lokacin da mutum yake da ƙarfi. Saboda haka a yi ƙoƙari a ci riban rayuwa tun lokacin da ake da ƙuruciya, domin ƙuruciyar za ta wuce. Ala innal hadasa la tadumu.
فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين.
Amma yukazzibuka ba'du biddin, ya kai dan adam, bayan Allah ya yi ka kyakkyawar sura, ya cusa maka asiri nasa na fadarsa a cikin zuciyarka, a cikin kanka, me zai sa ka ka ƙaryata tashin kiyama? Me zai sa ka ka ƙaryata tashin kiyama bayan haka? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, ashe Allah ba shine mafi kowa iya shari'a ba? Shi yafi kowa iya shari'a. Bale haka ne. Annabi ya ce kowa ya karanta wannan sura, in ya kawo ƙarshe ya ce bale haka wa nahnu ala zalika min shahidin.
سورة القلم مكية وهي 20 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Wannan sura Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita. Ita ce ma farkon surar da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon ta ɗin nan shine farkon abin da annabi ya ji a wurin Allah ya karɓa da sunan Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 39 aka ba shi Alqur'ani, amma bai iso hannunsa ba sai bayan wata 6, lokacin da ya cika shekara 40, domin a cikin watan azumi aka saukar da Alkur'ani. To daga nan sai aka samu wata 6 a cikin watan Rabiul Awwal, watan aihuwarsa, ya cika shekara 40 kenan shi ma, sai aka isar da shi hannunsa. Ya zama kamar yadda 'yan siyasa suke yi, idan an yi zaɓe, an zaɓi mutum, sai a riƙa kiransa mai jiran gado, mai jiran gado, wato yana jiran lokacin rantsarwa. To ana nan a cikin wata 6n nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so ya zauna shi kadai ya bauta wa Allah, baya son hargowa zama cikin mutane. Sai yana tafiya gara sauri, yana ibada, yana ibada. Idan guzurinsa ya ƙare, ya dawo ya ɗauki guzurin ya koma, har wata 6. Da lokacin ya kai, sai Jibrila ya zo ya same shi, ya ce masa, "Iqra, kai karatu." Sai ya ce, "Ni ba mai karatu ba ne." Kuma gaskiya ne, annabi ba mai karatu ba ne, ina yi karatu? Sai Jibril ya sa annabi kan annabi a cikin fuka-fuki, aka yi shiru, aka jima, ya sake shi, ce, "Iqra, kai karatu." Ce, "Ana gaya maka ni ba mai karatu ba ne." Da haka haka sau uku. To wannan yana nuna ɗaurin mutane kenan, ko ɗaurin musulunci. Musuluncin Islam ne da iman da ihsan da uku. Ha kuma mutum lokacin da yake ƙarami yana bukatan Rabbu ya masa tarbiyya. In yayi ƙarfi yana neman ilahu ya nuna masa, maliku ya nuna masa ƙarfi, ya gyara shi. Idan ya tsufa yana neman ilahu ya bauta masa, shi ma dai uku uku ɗin ne. To shi kenan sai ya ce masa, "Menene zan karanta, me zan ce?" Ya ce, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam." Sai annabi ya karanta waɗannan abubuwa da fada masa. Iqra, ka yi karatu, bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, wato bismillahir rahmanir rahim. In za ka yi karatu ka fara da bismillahir rahmanir rahim kenan. Allazi khalaqa, Allah nan wanda ya halitta. A bismi rabbika allazi khalaq, a khalaqa al insana min alaq, wanda ya halicci dan adam da gudan jini, gudan jini wanda daga mani ya haɗu na uba da na uwa, in sun haɗu sun yi kwana 40 sai su zama gudan jini. Bayan gudan jini kwana 40 su zama nama. Bayan kwana 40 a rabtan mutum. Bayan kwana 40 a lafta masa nama. Bayan kwana 40 shiryo fitowarsa, shine wa khalaqakum atwaran. Khalaqal insana min alaq, iqra, kai karatu, wa rabbuka lakram, Ubangijinka shine akramu, yafi kowa baiwa, yafi komi baiwa, ba ma wani abu mai baiwa ne sai shi, shi kadai.
Allazi allama bil qalam, wanda ya koya wa ɗan adam rubutu da alƙalami. Farkon rubutu da alƙalami a duniya shine Annabi Idris, shi ya fara yin rubutu da alƙalami. Amma zamanin Annabi Adam har zuwa zamanin Annabi Idris ba rubutu da kalami. Allama linsana ma lam ya'lam. Allah nan wanda ya koya wa ɗan adam ilimi abin da bai sani ba. Saboda haka tunda annabi abin da ya fara ji wurin Allah ikra, to mu ma mu yi karatu. Duk wanda bai yi karatu ba zai yi nadama. Ikra, ka yi karatu ɗin nan, ka yi karatun addini, ka san Allah da sifofinsa, ka san abin da ya wajaba gare shi da abin da ya koru gare shi, ka san annabawansa abin da ya wajaba gare su, abin da ya koru gare su. Sannan a koya maka addini, amru da nahayu, ga abin da za ka yi Allah ya ce, ga abin da za ka bari Allah ya ce. Wa ma ataykum rasulu fakhuzuhu wa ma nahayakum anhu fantahu. Saboda haka allama linsana ma lam ya'lam. Allah ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
Kalla innal insana la yanghi an ra'ahu istaghna. Kalla, ba haka ba ne. Tsawa, innal insana, sani ɗan adam, la yanghi, zai yi ɗagawa, jiji da kai, daga kai, ya nuna girman kai. An ra'ahu istaghna, inda ya samu arziki to zai hura hanci, ya zama ba, yana ganin kaman ba kamar sa, sai ya ɗagawa saboda ya samu arziki. Abu Jahali kenan da sauran kafuran Makka a wannan lokacin, kuma kullum haka suke.
إن إلى ربك الرجعى.
Innal insana la yanghi an ra'ahu istaghni. Inna ila rabbika ruj'i. Makoma ga Allah, zuwa ga Ubangijinka ne makomar kowa da kowa. Kowa abin da ya aikata duka zai koma ga Allah a nuna masa abin da ya aikata. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ina ruj'i.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
Innal insana la yanghi an ra'ahu istaghni. Inna ila rabbika ruj'i. Ara'aita alladhi yanhi abdan idza salli. Da manzo Allah ya komo gida yana tafiya sai ya ji ana kira, ya dubi gaba, ya dubi baya, ya dubi kudu da arewa, bai ga kowa ba. Da ya daga ido sama sai ya ga mala'ika Jibrilun nan wanda ya yi masa magana a cikin kogon dutse, shine a zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Sai kuma jikinsa, wannan jikin nasa sabon jiki ne, bai fi shekara 40 ba, bai saba da ganin mala'iku ba, ba irin jikinsa na asali wanda aka sani na gablal ka'inati ba. Sai komo gida ina makyarkyata. Uwar gidansa, Ummul Mu'minin Sayyida Khadija, ta ce, "Lafiya?" Yace, "Ba lafiya, wallahi wani abu ne ya same ni cikin kogon dutse, ni ba na ji tsoron kar wannan abu ya zama hauka garin." Ta ce, "Kai, kai, kai, ko kaɗan, irin ka Allah ba zai jarrabe shi da hauka ba, irin ka Allah ba zai jarrabe shi da hauka ba. Kai mutum ne mai saukar da baƙi, mai musu hidima, mai nema mutane abin da ba su da shi, mai ɗaukar nauyin jama'a, mai sada zumunta. Allah ba zai sa ka ji kunya ba." Ka ji yadda Siddiƙiya take karantar da annabin Allah. Shi kenan kwantar da hankalin, ta kwantar da hankalinsa. Sai ta ce masa, "Yanzu kana ganin abu?" Ce, "Ina ganin abu mana." Sai ta ce, "To matso kusa da ni." Sai ya matso kusa da ita, sai ta ja mayafi sai ta rufe shi kusa da ita. Sai idan mala'ika ne zai ji kunya, ba za ka kasa ganinsa ba. In ko aljani ne bai da kunya, ko ya ga haka ba zai gudu ba. Da ta rufe shi kusa da ita, sai ta tambaye shi, "Kana ganin abun?" Ce, "A, ba na gani." Ya ha, ba aljani ba ne, ba shaidan ba ne. Tashi mu je wajen Warkatun Naufal malami na, mu ba shi labari. Sai ta tafi da Sayyidina Muhammad wajen Naufal.
Waraqatu ibn Nawfal. Sai ga ɗan ɗan uwankan nan ya gaya maka abin da ya gamu da shi. Annabi ya yi masa bayani, sai ce, innahu lan namusul ladhi kana yati Musa. Ai wannan irin mala'ikan nan ne wanda Allah yake aikowa wajen Musa, ba shaidan ba ne. Kai Allah sarki, ga annabci ya zo, ga mun tsufa, ina ma ina sabon mutum lokacin da za a kore ka daga garin nan, ka garin taimakon da zan bayar shi. Yanzu wata za a kore ni a garin nan, shi duk wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi ɗin nan, mutane ba za su yadda ba, za su nemi korarsa. Haka dai annabi ya zauna ya yi ta isar da aikan Allah a Makkarin har shekara 13. Allah ya umarce shi ya tashi daga Makka ya koma Madina. Don a lokacin shekarun sai kai a 53, Ahmadu kenan, sunansa ya cika, sunansa na sama ya cika. Kuma kar a ce ya samu darajar da yake da ita nan ne saboda Makka, saboda Ka'aba, saboda mashayar da suke Makka. A annabi ko ina ya zauna daraja ta koma wajen. Sai Allah ya tura shi ya ƙaura ya koma Yasriba, wani ƙauye ne da ba san shi ba a duniya, sai da annabi ya koma garin aka san shi, ya zama Madina. Daga ran da annabi ya koma Madina, da dai duniya duk gaba ɗaya ba gari mai daraja kamar Makka. Amma yanzu da annabi ya koma Madina, Madina ta zama duk duniya ba garin da ya kai Madina. Don iyakan abin da yake Makka Baitullahi. Rasulullah da ya tashi, Rasulullah ya koma Madina. To inda Rasulullah yake nan ne ya fi ko ina daraja, ya fi inda Baitullahi yake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da isar da aikan Allah har shekara 13 da ya yi a Makka. Aka saukar da, in an kasa Ƙur'ani kashi uku, kusan kashi biyu duka a Makka aka saukar da su. A koma Madina inda ya shekara 10, nan kuma a kusan kashi ɗaya da wani abu na Ƙur'ani a Madina aka saukar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Jahal ya ce bai yadda a ji karatun manzo Allah a Makka ba, bai yadda ba. Ina za mu yadda? Ba za a yadda ba. Shi kenan sai Allah ya ce, ara'aita allazi yanha abdan idza salla, baka labari ko ka bani labari mutumin da yake hana bawan Allah in yana sallah wai kar yayi karatu, kar yayi sallah. Ara'aita in kana alal hudi, an ara'aita, ka bani labari, in kana alal hudi, Muhammadu yana kan shirya ne. Ara'aita in kana alal hudi aw amara bit taqwa, abin da yake karantawa ina gaya mutanen nan, ina umurtan mutane da a riƙe tsoron Allah.
أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى.
Ara'aita in kazzaba wa tawalla. Ara'aita, ya ka gani halin da Abu Jahal yake ci, kazzaba, ya ƙaryata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa tawalla, ya juya baya, ya ƙi karɓan aikan Allah. Ara'aita in kazzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara, bai sani ba Allah yana kallonsa, abin da yake yin Allah yana kallonsa ne, zai kama shi a hankali, a kama shi a kashe shi a Badar, a ja shi a jefa a tsohuwar rijiya. Lokaci yana zuwa. Ara'aita in kazzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara.
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Kalla la in lam yantah lanasfa'an bin nasiya, nasiyatin kazibatin khati'a. Idan Abu Jahal bai bar abin da yake wa annabi ba sallallahu alaihi wasallam, lanasfa'an bin nasiya, za mu kama makwarkwadansa, wato gashin kansa, za mu ja shi a kasa, mu halakar da shi, mu hada shi da mala'iku zabaniyawa su halakar da shi in bai bari ba. Idan ya tasamma annabi sai ya ruga guje koma baya, ce, me yasa kake gudu? Ce, wallahi kullu na tasan masa sai in ga rami mai wuta a tsakanina da shi, da na motsa kaɗan sai in ga zan fada a wutan ne, shi yasa nake komawa da baya. Lanasfa'an bin nasiya.
ناصية كاذبة خاطئة.
ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Nasfa'an bin nasiya, nasiyatin kazibatin khati'a. Abu Jahl ya ce ba mu yadda ba, mu ne da samarin garin nan majiya ƙarfi, za mu cika garin nan da dawaki da samari, Muhammadu ya motsa za mu yi maganinsa. Sai Allah ce ya gayyato samarin nasa, in ya gayyato mu ko za mu gayyato mala'iku zabaniyawa. Kalla la tudihu, kar ka ji maganan kafiri.
ناصية كاذبة خاطئة.
Wato shi Abu Jahl shi ne kasi, wato an faɗi makwarkwadansa ne, wato gashin kansa, gashin kansa ne aka ce kazibatin mai ƙarya, khadi'atin mai kuskure, a shine mai ƙarya, shine mai kuskure, shine wato gashin kan ne za a je a jefar da shi. Falyad'u nadiya, sai ya kira jama'an nasa, sanad'u zabaniya, mu ko za mu kira mala'iku zabaniyawa, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Za mu kira masa gilazun shidadun, mala'iku masu ƙarfi, masu ƙarfin, masu ƙarfi, masu kaushin hali, mu haɗa shi da su.
كلا لا تطعه.
Kalla ya Rasulullah, la tudihu, kar ka ji maganan kafirin. Wasjud, kai ta sallanka, waqtarib, kai ta kusatan Allahnka da ibadarka, kar ka ji tsoron komai ya Rasulullah. Alhamdulillah. Ya.
Mai tambaya na cewa Allah ya kara ma shehu lafiya, Allah ya tsawon kwana. Ce ya dace mutum musulmi ya je gidan wanda yake ba musulmi ba ya dinga aiki na boyi-boyi?
A to ai halin rayuwa ne, ya nemi aikin boyi-boyin a gidan musulmi yan uwansa bai samu ba. To amma akwai aikin boyi-boyi a gidan wanda ba musulmi ba. Duk abin da bai shafi addini ba, ai an yadda musulmi ya yi tare da wanda ba musulmi ba. Aikin boyi-boyi shi na ina boyi-boyinsa, lokacin sallah in ya yi sallarsa, masu gidan kuma suna kallonsa, tunda ba za su hana shi ba. Saboda haka ba hana ai kasuwanci, kai kasuwanci kana musulmi, kai kasuwanci da wanda ba musulmi ba. An yadda kai siyasa da wanda ba musulmi ba, an yadda kai maƙwabtaka da wanda ba musulmi ba. Don la yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana ku a wata hulɗa ga waɗanda ba musulmi ba, amma ba su yaƙe ku akan addini, ba su taɓa yaƙan ku akan addinin kowa ba, sa yaƙan ku don addini. Walam yukhrijukum min diyarikum, ba su taɓa koran ku daga gidajen ku ba, kuma ba su taimaki wanda za su kore ku daga gidajen ku ba. Allah bai hana wannan ku yi aikin alheri da su ba, ka ɗauki bashi a wurinsa, ya ɗauki bashi a wurinka, ka taimake shi wajen abin taimako da yake nema nasa wanda bai shafi addini ba, shi ma ya taimake ka, ai ba hana ba. Innama yanhaakumullahu anil ladina qataluukum fid dini, iyakan abin da ya hana, abin da Allah ya hana tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba zai yi ba, waɗanda suka yaƙe ku don addini, qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum, suka kore ku da gidajenku saboda addini, wa zaharu ala ikhrajikum, kuma suka taimaki masu koran ku da gidajen, suka taimake su don su fidda ku da gidajenku. Anta wa zaharu alaikum anta wallau
ومن يتولهم فأولئك هم
Abinda Allah ya hana waɗannan ma, a wa zaharu ala ikhrajikum an tawallahum, wato ku yi muwalati da su. Muwalati daban, a hulɗa daban. Hulɗa daban, wato kai ciniki da mutum, kai bashi da mutum, kai siyasa da mutum, kowa na kan addininsa, kowa na kan halinsa. In addini, lokacin addini ya zo, kai ka tafi wajen addininka, ba hana wannan ba. Amma wanda yake gaba da kai, ya fidda kai daga gidanka, ko ya taimaki mai fidda kai daga gidanka, yana neman ya kashe ka, dole sai ka dawo addininsa, to shine Allah ya hana, ba a muwalati da su. Muwalati wato hulɗa ta kud da kud, ya zama kayansa kayanka ne, kayanka kayansa ne. Ko baya nan za ka iya ba da yarsa ka ce ka ba wa ne, Idan ya zo ya ce ai ta ƙare tun da wani ne ya bayar, shi kuma ko baya baka nan sai ɗauki ƴarka ya ba wanda ya ga dama, ya dawo a gaya masa ai to tun da wani ne ai ba ni da magana, ta ƙare. Shine muwalati, wato shakuwa da juna, ya zama komai na wannan na wannan ne, shine aka hana. Wani tawallau fa ulaika humuz zalimun, duk wanda yayi haka da waɗancan to ya zama azzalimi irin wanda aka ambata a cikin surorin baya.
Sai tambaya ta gaba. Mai tambaya na cewa su ne suke da'irar wazifa, suna zaune suna wazifa, sai wani shehi ya zo ko wani mukaddami ya zo zai zauna wurin wazifa, sai suka tashi mai saye saboda girmamawa. Shin ya yi haka ne?
A'a, ai ba za ku tashi ba. Sai ya zo ya zauna ga sai ku buɗe wurin zama wanda ya dace da girmansa, ku buɗa masa wurin zama wanda ya dace da girmansa, ku ci gaba da wazifan ku, shi ma ya zauna ya yi tare da ku, amma ba za ku tashi ba. Wanda kuna tare, kuna lokacin kuna fadan Allah ne.
Mata ne suka haifuwa ta makallahu, wai suna bin sallah masallaci da lasifika. Da aka samu raka'a biyu, ya ka ɗauke wuta, su kuma ba san inda aka kai ba, ya sallar su yake?
Idan mutum yana bin lasfika, kuma ya halatta mutum ya bi lasfika ko da tsakaninku da wurin ya kai rabin mil ko gidaje ko kwari, in kana jin abin da suke duka, to za ka bi su sallah. To in aka ɗauke wuta baka san inda suke ba, ya za ka yi? To in aka ɗauke wuta ka tabbata dai an ɗauke wuta, ka daɗe ka daɗe kana tsaye, ko ka daɗe ka daɗe kana sunkuye, ko ka daɗe ka daɗe kana zaune, ka tabbata dai wannan dai an yanke lasfikan nan, to sai ka cika sallarka. Ai ka san raka'a nawa kuka yi, ka san abin da ya saura. In raka'a huɗu ake yi ne kuka yi raka'a biyu, wannan abin ya faru, ka san kana da sauran raka'a biyu. Idan magariba ce ka yi raka'a biyu, kana da sauran raka'a ɗaya, abin da dai ya saura shi za ka ciko. Nafila kuma ka yi yadda ka ga dama.
Sai tambaya ta gaba ta makallahu. Mutum ne ya ce yana da mahaifi, amma mahaifin ya tsufa. Mahaifin na wani ƙasa, shi kuma yana wani ƙasa. Amma mahaifin bai yin azumi. Sai yana son ya ɗauki nauyin fidda mishi da sadakan da ake badawa. Shi ne ke tambayar ce idan inda yake zai iya fidda, kuma me ya kamata ya fidda?
Mutum ne ubansa yana wani gari mai nisa, ya tsufa, yana so ya fitar masa da fidda kai. Shi ba ya ɗaukan kowane nauyi ne na tsohon sai ranar fidda kai kawai. Fidda kai fa rana da ake yi da safe, mudun fidda kai.
Azumi baya iya yi.
Baya iya yin azumi.
Eh, in azumin ya zo.
Ba fidda kai za ka ce ba kenan. Wato yadda zai biya azumin da ba zai iya yi ba, ya biya da mudu ko it'am, ciyarwa. To ba sai su yi waya ya gaya masa ba, ce masa na riga na sayi shinkafa wanda zan fitar maka da abin nan, ciyarwanka na azumin da baka samu kayi ba, gashi na fitar maka, na ba wa miskinan da Allah ce a ba su, shi kenan, don ka sani kar ka shiga wata damuwa, na riga na bayar. Sai ya buga masa waya ya gaya masa.
Sai tambaya ta gaba kan makallahu. Mai tambaya na cewa mutum zai yi sallar jana'iza yana sanye da takalmi?
Sallan janaza kana da takalmi, ai sallah gaba ɗaya ma za ka iya yi kana da takalmi. Amma saboda tsawon zamani an mance da irin wannan zamanin da annabi da sahabbai duk da takalmi suke sallah. Wata rana an shiga masallaci sai annabi ya cire takalminsa, sai sahabbai duk suka cire takalmansu. Da aka yi sallah ya ce, me yasa kuka cire takalmanku? Suka ce mun ga ka cire takalminka ne shi ya sa mu cire. Ya ce ai ni Jibrilu ne ya gaya min takalmin na taka wani abin da ba shi da kyau da takalmin, kuma ya gaya muku ne? To zamanin da haka ake sallah da takalma. To da abu yayi nisa ne, ana so a kyautata tsafta, Aka daina shiga masallaci da takalmi. Amma takalmi in mai kyau ne, baka taka wani mummuna abu da shi ba, ka iya yin sallah da shi, ko farilla balle jana'iza.
Akramakallah, sai tambaya ta gaba. Mai tambaya na cewa yana son shehi ya ƙara masa cikakken bayani akan kalmar askam.
Askam. Wato askam larabci ne. Larabcin ko wanda ya ba da shi gwanin larabci ne, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya karɓi wannan larabcin kuma shi ma babban gwani ne bayan Annabi Muhammad, shine Shehu Tijjani. Masu suka suna ce askam wai kalima ce ta rashin lafiya, ba su saurari abin da muka karanta a baya ba ne. A lokacin da muke karanta Salatul Fati mun ce, اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم, muka ce ko ila siratikas saqimi? Mustaqim muka ce, ba saqim ba. To saboda haka tunda saqim mustaqim ne muke magana a kansa, ba ma maganar saqim. Me ya kawo sunan saqim? Sai dai wani saqimi ne yake kawo maganar asqam a nan. Asqam ba kalma ce ta mafi rashin lafiya, to amma ai mustaqim aka ce, mafi shiryuwa, mafi daidaituwa, mafi shiryuwa aka ce. Kowane abu dai innamal a'malu binniyati. Mu niyyar mu ba saqim muka girmama ba, mustaqim muka girmama, muka mai da shi, muka sa masa alif tabdil. Wato kamar ko da Hausa idan karantar da mutum, in kace masa ya karanta kaza kaza din, ko da Hausa sai ya zama kamar yana kama da zagi. Kaga ba zagi ba ne, karatu ne. Misalin kana karantar da yaro karatu, bai iya yadda zai ce na warka'u ma'ar raki'ina, baya faɗinsa daidai shi yaron. Warka'u, ka ce ya maimaita kalmar nan ta zauna a bakinsa ko sau 10 ne, sai ya riƙa cewa warka'u, warka'u, warka'u. Karatu yake ne ko zagi? Ya ce karatu yake ne ko zagi? A wanda yake zagi ne shi ya yi zagi, shi kan niyansa ba zagi wani, karatu yake yi. Saboda askam su biyo mu, mustaqim muka ce ba saqim ba, balle ya zama askam. Askam na alif tabdilin ne na istiqama, aka cire alifai ya zama askam, ba saqim ba ne.
Mai tambaya na cewa ya dace mata su fita sallar tahajjudi cikin dare?
Mata suna zuwa sallar tahajjudi, mata suna zuwa sallar tarawihi, mata suna zuwa, tun da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zuwa da akhiruhunna min haythu akharahunna Allah. Annabi ya ce dai a bar su a cikin kowane hali, a bar su a baya inda Allah ya ajiye su. Kullum a baya Allah ke ajiye su. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Kullum mata suna baya. Saboda haka kuma Annabi ya ce, la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kar ku hana bayin Allah zuwa masallacin Allah, wato mata. To ana nan, ana nan har zamanin Sayyidina Umaru. To sai aka ga zamani ya soma jirkicewa. To wata matar Sayyidina Umaru kullum sai ta je masallaci, shi ko baya so, kuma bayi da iko ya hana ta, tun da Annabi ya ce kar a hana. Ya rasa yadda zai yi, ya ce zai yi maganinta. Wata ran sai a kan hanyar tafiya akwai ya samu wani zaure ko wani soro, sai ya fake. Da zuwanta sai ya kama ta, ya ja ta cikin soron, ya ja ta, ya nuna mata ƙarfi, yana so kamar zai yi wani abu. Sai ta ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah." Sai ya sake ta, ta ƙwace da kyar. Sai daga baya sai na barce, ba na ganin yanzu kina zuwa masallaci. A'a, Amirul Mu'minin, yanzu zamani ya ɓaci. Wata ran wani ƙato da ya same ni, ba don Allah ya taimake ni ba, da abun ya ɓaci, gara in sallah gida.
To daga nan ne ake sallah a gida, mata suke sallah a gida. Annabi ya ce kar a hana su zuwa masallaci. To in zamani ya yi yadda ba haka ake so ba, sai a dubi maslaha.
Akramakallah, sai tambaya ta gaba. Mai tambaya na cewa ya ɗauki azumi sai ciwon haƙori ya dame shi. Da ya je wurin likita sai aka ce za a mai allura saboda ya samu sauƙin wannan raɗaɗi. Sai aka yi mishi allura, ya ce alluran ya yake cikin azumi?
Eh to ai dama idan mutum ba shi da lafiya ai yana da iko ya sha ruwa bayan sallah ya biya. Wannan ciwon haƙorin da ya dame shi da ya yi yawa ma ya sha ruwa saboda ciwon haƙorin, ai zai biya rana ɗaya. Amma yanzu da aka yi masa alluran, sai a duba alluran da aka yi masa nan ta zama yaya, ta shigar da wani abu a cikin maƙogoronsa ko bata shigar ba. In bata shigar da komai a maƙogoronsa ba, ba wani hukunci. Amma in ta shigar da wani abu a cikin maƙogoronsa, to ta karya azumi.
Sai tambaya ta gaba. Mai tambaya na cewa zai yiwu a zo da mamaci cikin masallaci a masa sallah cikin masallaci?
Eh, yana yiwuwa. Wata rana wani sahabi ya rasu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a sa cikin masallaci a masa sallah. Sai mutum suke, yayi za ku shigar da gawa cikin masallaci? Sai ana Aisha ta ce, a ba jama'a, yaushe abin yayi nisa har aka manta? Kuna nan annabi yayi wani sallah a cikin masallacin nan? Yaushe aka yi nisa har kuna mantawa? Saboda haka ana shigar da gawa a masallaci a yi mata sallah.
Alhamdulillah, sai tambaya ta gaba. Mutum ne ya yi sahuru sai ya sha wani magani. Mutum ne ya yi sahuru sai ya sha magani.
To.
To maganin kuma yana da zaki-zaki haka.
Zaƙi?
Eh.
To.
To haka wayi gari sai yana jin zaki-zakin wannan maganin a bakin shi. Yaya azumin shi?
Bai kurkure bakinsa ba ne?
Ya kurkure, ya kai maka amma yana da
A tunda ya kurkure bakinsa ai ba komai. A to ya ja zaƙi-zaƙin ya haɗiye shi ne zai karya masa azumi. Amma ya kurkure bakinsa yadda ba za a ji zaƙin a bakinsa ba, ba komai. Amma in ya ja yawunsa mai zaƙin nan ya haɗe yawun da zaƙin, to zai karya masa azumi.
Akramakallah, mai tambaya na gaba na cewa mutum ne aka yi mishi haihuwa sai bai samu ya yanka ragon hakika ba. Har aka ɗauki tsawon lokaci bai samu ya yanka ba, ya ce to yaya lamarin?
Koyaushe zai iya biya. Koyaushe zai iya biya.
Nan sai gaba, akramakallah, mai tambaya na cewa ragon layya wai dole ne mutum da kanshi zai yanka ko zai wakilta wani ya yanka masa?
Yana so ya yanka da kansa, in ko ya nemi wani ya wakilta ma bai ɓaci ba. Tunda annabi da kansa ya yanka ragunansa guda biyu masu farare, amma masu baƙin ƙafafuwa guda huɗu, masu baƙin kunne da masu baƙin ido, ya yanka da kansa. Wani mutum ya wakiltar da wani ya yanka masa bai ɓaci ba.
Akramakallah, sai tambaya ta gaba. Akwai wasu mutane da suke cewa su waɗanda tambaya yana cewa yana son shehi mishi ƙarin bayani game da abin da wasu ke faɗi cewa wai Ubangiji ba ya yi duniya saboda annabi ba ne, shi ne suke neman ƙarin bayani.
To ai su me ya dame su ne? In an yi saboda annabi ma ina ruwansu, in an yi saboda su ma ina ruwansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi Allah ba shi da buƙata, Allah ba shi da buƙata. Ya halicci halittar nan domin halittar ne ba domin kansa ba. Wal arda wada'aha lil anami, ya ce ya shimfiɗa wannan ƙasa don talikai. Wane ne shugabansu? Eh? To in ka ji namu, in ka ji namu fa da mai shi ya ce ya wal arda wada'aha lil anami, wannan ƙasa Allah ya ce ya shimfiɗa ta ne don talikansa. Talikan ba su da shugaba, ya yi ta don waɗanda yake da antansu ɗin nan, lanatullahi alal kafirina. Saboda haka zalika mablaghum min al-ilmi, iyakan ilimin su kenan.
Wai ba sa son a ce Allah ya yi abu don Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su a wurinsu wato wai an gajiyar da ikon Allah kenan, Allah ya yi abu don Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah ba ya da bukatan komai a cikin halittarsa. Gaba ɗayan halittar gaba ɗaya ya danƙa ta wajen Annabi Muhammadu, amma ya riƙe mulkinsa, ya riƙe mulkinsa da allantakarsa, amma duk halitta gaba ɗaya ya sa ta hannun Annabi Muhammadu. In kana son alheri ka biyo masa ta hannun dama ka karɓa, in kana son sharri ka bi ta hannun hagun ya same ka. Annabi Muhammadu shi kadai, shi bawan Allah ne wanda Allah ya yarda da shi, ya sallama a halittarsa a hannunsa yadda ya ga dama. In Annabi ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. In Annabi bai yarda da kai ba, Allah bai yarda da kai ba.
Akan Allah, tambaya na gaba yana cewa wai yana son a mishi ƙarin bayani game da yadda ake wankan janaba. Shi abin da yake tambaya kenan.
Wankan janaba, idan mutum ya ɗauko ruwa ya je bayan ɗaki ko cikin ɗaki yake wanka, abu da zai fara ya wanke hannayensa, sannan sai ya wanke ƙarƙashin cibiyarsa, duk inda wani datti ya taba ya wanke duk gaba ke ɗaya kalau-kalau. In ya gama to sai ya fara kwara ruwa a kansa sau uku, sannan ya kwara ruwa a gefensa na dama sau uku, gefensa na hagun sau uku, a bayansa sau uku, gabansa sau uku, ya wanke kafafuwansa, ya wanke cikin kafafuwansa, shi kenan ya gama kenan. Idan bai saki rihi ba, wato bai yi tusa ba, to wankan nan da alwalan duk suna ciki gaba ɗaya. Idan bai shafi zakarinsa ba bayan soma wankan.
Sai tambaya ta gaba.
Kuma ba wani karatun da ake yi na wankan janaba, a'a, ka faɗa da bakin garin ku, Allah na yi niyyar wankan janaba, shi kenan.
Na tambaya ta gaba kan makallahu.
To.
Mai tambaya yana cewa yana son mutum ya yi masa bayani game da matsayin Jafaru Sadiq.
Ha?
Yana son a yi masa bayani game da matsayin Jafaru Sadiq da kuma matsayin Banu Umayya.
Ja'faru Sadiq.
Eh, a mishi bayani.
Ja'faru Sadiq ai jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Banu Umayya kuma wanda suka karɓi mulki ne, wanda suka karɓi mulki tun daga zamanin bayan an kashe Sayyidina Usmanu, suka yi wa Sayyidina Ali, ba su karɓi mubayan Sayyidina Ali ba, su Banu Umayya, sai suka zauna tare da Mu'awiya. Haka aka yi ta yi, suka ce ba za su yi wa Sayyidina Ali mubaya'a ba sai ya hukunta wanda suka kashe Sayyidina Usmanu. Sai ce to da kowa ya faɗi haka, ai da ban zama amirul mu'minin balle in bincike bin yi hukunci, haka zan kama mutane ba bincike ba in yi musu hukunci in kashe mutane. To aka yi ta yi dai, aka yi ta yi, abun ya zama siyasa har ya zama da kaman yaƙi yaƙi tsakani, har shekara 5 ba zauna lafiya ba. Daga ƙarshe sai aka yi lada, ya kamata a kashe Amr bin As, ya kamata a kashe shi Sayyidina Ali din, ya kamata a kashe wani daga cikin manya. To waɗanda aka ce za a kashe duka ba su samu sa'a ba. Abin haushi sai wanda aka yi lada da shi na kashe Sayyidina Ali, shi ya sa'a ya kashe Sayyidina Ali a masallaci da asuba cikin ran Juma'a. Daga nan sai aka yi mubaya'a waɗansa Sayyidina Hassan. Sayyidina Hassan yana riƙe da mulki, aka yi watanni, to sai ainihin sai ya kira Mu'awiya ya ce ni ba zan gaji gaba ba, ka zo mu yarjejeniya, ka sa hannu in sa hannu, in baka mulki. Shikenan sai suka yi haka, sai ya yarda ya sallama masa mulki shi Mu'awiya din, amma da sharaɗin kar ya hukunta waɗanda suka yi goyi bayan babansa sai na Ali. To waɗannan su ake kiransu Banu Umayya. Sun yi mulki wajen wata 1000 suna mulki. Daga ƙarshe aka nada Umar bin Abdulaziz, shine na ƙarshen su. To shi bai ɗauki irin hanyar su na ƙiyayya wa Ahlul Baiti ba, ƙiyayya wa jikokin manzon Allah ba.
A lokacin in kana son farin jini sai ka zagi Sayyidina Ali, sai ka zagi Hassan, ka zagi Hussein in kana son farin jini. Saboda haka ne ma idan sun yi sallar juma'a, wanda ya sallar juma'a sai ya zagi waɗannan sannan a sauka a yi sallah. To da aka naɗa Umar bin Abdulaziz da ya hau mimbari ya zo wurin da ake zagin sai ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Sai ya sauka aka yi sallah. Sai aka bi shi yayi kai mana sallar bid'a ba zagin miyagu, kai mana sallar bid'a ba zagin miyagu, kai wai sai na Ali da yayansa su ne miyagu. To shi kenan aka ba ji daɗin abun ba dai. Daga baya shi ma aka ba shi san mu ya ce ya mutu shi Umar bin Abdul Aziz din. To daga baya sai Banu Abbas suka yi juyin mulki, suka yi juyin mulki sai ya zama mutanen Banu Hashim suna tsammanin tun da dan uwansu ne Banu Hashim ya kama za su samu sauƙi. Sai abun ya zama kamar dawa ne da zaɓe ake yi na shugaban ƙasa da masu mulki. Ga jikan annabi, ga jikan sahabi, ka zaɓi ɗaya, wa za ka zaɓa? Aha, to an kama an ɗaure shi baya nan yana kurkuku, ina ka gan shi balle ka zaɓe shi. To haka ake ta yin zaɓen, haka ake ta yi. Yawancin ƴaƴan manzo Allah da jikokin su suna kurkuku. Inda ka tada cewa kana da haƙƙi sai ya kama a ɗaure mutum. To da waɗannan suka kama su Banu Abbas, ana tsammanin ko za a samu sauƙi, su ma sai abin ya zama kamar haka ɗin. Sai daga baya Allah ya sauwaƙe.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, akwai masu karɓar wazifa.
Masu karɓar wazifa a ce musu Allah yana son Tijjaniya, yana son mai yin Tijjaniya. Shine ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, wazkuru isma rabbika bukratan wa asila. Shine ya ce inna Allaha yuhibbut tawwabina. Amma bai ce dole kowane musulmi sai yayi Tijjaniya ba. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Amma ya zo wurin mu karɓar ɗariƙar Tijjaniya, muna da sharuɗan za mu gaya mutane. Mu ce idan mutum ya shiga ba zai bari ba, zai riƙe ta ne har zuwa ƙarshen rayuwarsa, kuma ba zai haɗa ta da wata ɗariƙa ba, ita kaɗai zai riƙe. Ko ba zai je ziyaran wasu waliyai ba sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wannan ne yake ba waɗansu mutane damuwa, kuma ba damuwa ba ne. Ai ba a taɓa samun mace mai miji biyu ba. Ana samu mace ce mijinta biyu? Ai ba zai yiwu ba ko? Za a samu dai miji matansa biyu ko huɗu, amma mace dai mijinta biyu ba zai yiwu ba. Saboda haka in kana Tijjaniya sai ka je ka ziyarci wani waliyi wanda ba Tijjaniya yake yi ba, to kaga sai ya zama kamar yadda 'yan siyasa suke ce an yi antifati ko? Kana zuwa kana hira, kana zuwa kai dan wannan jam'iyya ne, amma kana zuwa hira wajen wa'ancan masu jam'iyya daban din. Za su yadda masu jam'iyyar naka? Ha? Ba su yadda ba. Saboda haka ne ga Tijjaniya take cewa in za ka ziyara, ka ziyarci annabi da annabawa da sahabbai da matansu, amma in waliyai ne ka ziyarci wanda suke Tijjaniya.
Alhamdulillah, akwai wani bawan Allah daga Damagaram ya ce shekarar
To, masu shiga ɗariƙa kuna ji na? In an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyara wasu waliyai sai wanda suke cikin Tijjaniya. Za a kula da sallah a yi ta cikin jama'a in an samu, za a girmama iyaye a yi musu biyayya, za a girmama iyaye a yi musu biyayya, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, kuma ba a shan taba. Duk wanda ya karɓi wannan sharuɗa na bashi ɗariƙar Shehu Tijjani, lazimi da wazifa da zikirin juma'a, ya tambayi wanda suka iya su gaya masa yadda zai gane.
Akramakallahu, akwai bawan Allah daga Damagaram. Ya ce shekarar shi 27 kenan yana zuwa wannan tafsiri.
To madalla.
Ya kawo sadaka ya ce a baka, yana so a yi mishi addu'a.
Allah ba shi lada, Allah ba shi lada.
Akwai Malam Ibrahim dan Fulani, shi ma ya kawo sadaka yana so a yi masa addu'a.
Allah ba su lada.
Akwai Allah daga Katsina. Akwai wata mata daga Katsina. Ta ce tana son ta yi mata addu'a, basussuka sun mata yawa, Allah ya yaye mata.
Allah ya yaye mata basussuka. Ta riƙa karanta istighfari da yawa, Allah zai yaye mata.
Sai magana rufe karatu.
Za mu rufe karatu ranar Lahadi in Allah ya yarda, rana ita jiya kenan. In Allah ya kai mu, wanda bai ji ya gaya wanda bai ji ba, in Allah ya yarda. Za kuma ranar za mu sauke karatun namu, za mu kai nasu ma ranar insha Allah, a zo a karɓi addu'a.
Amin.
Sai addu'a.
Bismillah.
Amin.
Allah ji kan mu, Allah ji kan iyayen mu da iyayen iyayen mu, Allah saka wa shehunan mu da alheri.
Amin.
Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah kiyaye mana jama'a mu, Allah kiyaye mana addinin mu, Allah kiyaye mana mutuncin mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu.
Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu neman addu'a wurin Allah biya bukatun, Allah biya bukatun zuwa albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك
فاتحة صلاة الفاتح.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
الفاتح.
Za mu tashi a kan Suratul Qadr, sura 97. Za mu tashi a kan farkon sura. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shine Sayyidi Aliyu dan Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulan Shehul Islam Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القدر مكية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة القدر ta sauka wa manzon Allah lokacin yana zaman Makka, tana da ayoyi guda biyar, tana farawa da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ubangiji yana cewa inna mu nunul azamati kenan, anzalnahu mun saukar da wannan alqur'ani fi Lailatul Qadr, a cikin dare mai daraja, daren daraja, daren girma. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Allah ya ce ya saukar da alqur'ani a cikin wani dare mai albarka, shine daren Lailatul Qadr. Ina kai bayani shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran, shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran, shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran. Mun saukar da wannan alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadri. Ko ka san abin da ake ce masa Lailatul Qadri? Wai Lailatul Qadri wani dare ne mai daraja, khairun min alfi shahri. Da za a yi wata 1000 wanda babu Lailatul Qadri a cikin su, to Lailatul Qadri ta fi su. Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ne za su riƙa sauka fi kulli amri, a cikin kowane lamari wanda Allah ya kaddara na shekara guda ko saki ba kaidi. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Tanazzalu mala'ikatu, tatanazzalu ne Almala'ikatu, mala'iku za su dinga sauka, warruhu fiha, a cikin wannan dare, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, su sauka min kulli amrin, da kowane irin lamari. An saukar da Alƙur'ani daga al'arshi, daga Lauhul Mahfuz, zuwa sama ta duniya, Baitul Izza, inda ya zauna shekara 23, ana saukar da shi yanki-yanki gwargwadon dalilin da ya kawo abin da za a yi saukar da ƙur'anin domin sa. Wannan dare guda ɗaya ya fi wata 1000 wanda ba irin wannan daren a cikinsa. Shi Allah yana ɗaukaka abin da ya ga dama. Kaga nan ya ɗaukaka wani dare, ya ɗaukaka Makka, ya ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wasallam akan komai, ya ɗauka dukkan abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin komai, ya ɗauka littafinsa Alƙur'ani, ya ɗauka al'ummarsa, ya ɗauka garinsa, garinsa Makka da garinsa Madina. To ya fifita shi ainihin watan Ramadana da saukan Ƙur'ani a cikin wannan watan. Daren Lailatul Qadri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a neme shi fi tasi'atin tabqa aw sabi'atin tabqa aw khamisatin tabqa. In watan ya zama saura kwana 9, wato ya 21, to ku nemi Lailatul Qadri a daren 21 ko kuma daren 23 ko daren 25. Sai aka tabbatar da cewa a cikin goman ƙarshe dai ake samun Lailatul Qadri, amma a cikin mara-mara. Saboda haka Ibn Abbasin ya ce Lailatul Qadri ɗin nan ya maimaitu sau uku. Lailatul Qadri kuma kowanne yana da haruffa guda tara. Haruffa guda tara nan sau uku in an haɗa su za su ba da 27. Ya ce shi a fahimtarsa ana samun daren Lailatul Qadri 27 ga watan Ramadana. Amma dai daren Juma'a na ƙarshe akwai ƙauna mai ƙarfi zai zama daren Lailatul Qadri in ya zo da mara. A cikin cewa Allah yana fifita abin da ya ga dama, Allah faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi, Allah ya fifita mutane da junansu a cikin arziki. Walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd, mun fifita annaba akan yan uwansu wadansu su. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, manzanni ma mun fifita waɗansu akan waɗansu. A cikin wannan ne a wata rana tambayi wani daga cikin manyanmu abin da malaman Tijjaniya suke rubutawa cewa Salatul Fati tana daidai da kowane salati 600,000, ina suka samu wannan? To wanda na tambayi shi ce, a'a, kai ka san sha'aninmu na ɗariƙar Tijjaniya kayan yarda ne, abin da aka faɗa maka dukka yarda, ba ka jinjina ba. Saboda haka mu mun yarda. Na ce ni ma ba jinjinawa nake yi ba, ina nema a ƙara mini ilimi ne. Ya ce to mu dai akan haka muke. Na ce to ai ni na samo wurin da suka samu ɗin. Sai ce a ina ne? Na ce Alƙur'ani. Allah ya ce ya fifita wani dare akan darare, daren ya fi wata 1000 wanda ba irinsa a ciki. Wata 1000 kwana nawa ne? Kwana 30,000 in mun ce ba wanda ya nukusa ne. To dare kaɗai in ya kai 30 baya kaiwa wata, sai dai ya zama rabin wata, sai an haɗa da wuni. Kenan 30,000 sau biyu kenan. In an haɗa 30,000 na dare, an haɗa 30,000 na rana, sai su zama 60,000. 60,000 ɗina kawo ma'aunin musulunci na farla. Na farko, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda aikata aiki mai kyau guda ɗaya, Allah zai ba shi guda 10. To idan 60 ya zama 10, nawa zai tashi? 60 ya zama 10, 60,000 ya an mai da shi sau 10, sai ya zama 600,000 kenan. To nan ne malaman suka samu a falalan Allah yana fifita abin da ya ga dama. Idan ka ce to ai Salatul Fati salati ne na waliyai suka samu a cikin kashfu, ya za a ce za a fifita shi akan salatocin da aka rawaita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga su ko wajen 30 da wani abu? Sai mu ce maka ai malamai su suke karantar da mu, abin da suka faɗa duka mu mun yarda. Kai yanzu ba ka gani Ubangiji ya gaya mana wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha, ya ce yayi mana raƙuma da dawaki da jakuna da alfadarai don mu lafta mu hau su kai mu gari a huce, su ɗauka mana kaya a huce. Ya faɗi haka a ƙur'ani. Kuma daga baya sai aka kawo mana waɗansu ƙarafe wanda nasara ne suka kawo. Abinda yake na halitta din babu abin da ya fi raƙumi girma, ba abin da ya fi raƙumi ɗaukan kaya. Yanzu in mun kai raƙumi kasuwa, muka kai jirgin sama mafi tsada lokacin da ake da Concorde, muka haɗa su muka kai kasuwa, wanne ne zai fi kuɗi? Gaskiya jirgin sama ya fi kuɗi, ya fi ɗaukan kaya, ya fi sauri. Da kuma kai sai ka tambaya ka ce don menene abin da Bature ya yi ya fi abin da Allah ya yi, shi ne raƙumi, ya fi shi kuɗi, ya fi shi ɗaukan kaya, ya fi sauri? Sai muka ce maka da Baturen da abin da ya duka ya Allah ne ya yi su. Saboda haka idan malamai sun yi magana, mu sai mu sallama musu kawai. Idan Allah ya kai matsayin da zai nuna mana asirin abin da suka faɗa, shi ne kashfu, sai mu gane. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Tanazzalul mala'ikatu, daren ne mala'iku za su dinga sauka, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, min kulli amrin, da kowane lamari wanda aka umurce su. Salamun hiya, daren daga farkon har ƙarshen sa daren lafiya ne da zaman lafiya, hatta matla'il fajr, har alfajr ya keto, daren ya ƙare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na fito zan gaya muku Lailatul Qadri, amma sai na ga natar da waɗansu mutane guda biyu suna faɗa. To sai aka ɗauke daren, amma dai ku yi ta neman sa a cikin ƙarshen watan Ramadana. Wato dare ɗaya ya fi wata 1000. Wata 1000 shekara 83 ne da 'yan watanni. Kowace shekara mu mutanen manzon Allah ana ƙara mana rayuwarmu shekara 80 da wani abu a cikin rayuwarmu. Don mutan da sukan shekara shekara 900, shekara 1000, mu ko daga 60 zuwa 70 wanda ƙalla man yujawizuhunna, wanda suke wuce 60 da 70 ba su da yawa. To shine Allah ya sa mana wannan dare a cikin rayuwarmu saboda martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka samu. Kowace shekara muna karuwa da shekara 83 da wani abu. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya, daren lafiya ne hatta matla'il fajri, har alfajir ya keto.
سورة القيمة مدنية وهي 8 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura, Suratul Qayyimati ko Suratul Bayyinati, Annabi yana Madina aka saukar da ita. Tana da ayoyi guda takwas. Tana farawa da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Alladhina kafaru min ahli alkitabi, kafirai masu littafi da mushrikai masu tsafi, lam yakun, ba su zamo, munfakkina, suna gushewa ba akan kafircin suna kansa, hatta ta'tiyahumul bayyina, sai lokacin da hujja bayyananniya ta zo musu. A lokacin su Ahlul kitabi suna cewa akwai manzon da za a aiko ƙarshen zamani. Annabi Isa ya ba da labari, littattafan farko sun ba da labari akwai wani babban annabi da zai zo ƙarshen zamani, mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismu Ahmad. To sai suka zauna su ainihin Ahlul kitabi suka ce muna jiransa, idan ya zo za mu bi shi don mu ɗaukaka mu fi mutane. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi alal kafirin. Amma da annabin ya zo, ga shi ne kuru-kuru wanda suke jira din. In za su yi yaƙi ma sukan ce Allah ka ba mu nasara, ka taimake mu albarkan babban annabin da zai zo ƙarshen zamani. To ga babban annabin ya zo, amma sun ƙi shi, sun yi musun annabtarsa. Hatta ta'tiyahumul bayyina, har hujja ta zo musu, ita ce rasulun min Allah, babban manzo daga Allah. Ya tulu, yana karanta suhufan takardu mutahharatan tsarkaka, Alqur'ani kenan. Fiha kutubun qayyima. To. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Ba su gushe ba suna kafircin har sai ka zo musu babban manzo daga Allah, ya tulu, yana karanta suhufan takardu mutahharatan tsarkaka, fiha kutubun qayyima. Akwai babi babi a cikin littafin Alqur'ani, shine kutubun, kamar yadda waɗansu littattafai za a sace kitabu tauhidi, kitabu taharati, kitabu salati, kitabu zakati, kitabu jana'izi, kitabu saumi, kitabu hajji, kitabun nikahi, har da zuwa ƙarshe. To akwai babobi. Shi Alƙur'ani littafin Allah ne, ba a masa babi a ce babu fi kaza. A'a, duk inda ka buɗe sai ya karantar da kai komai shi Alƙur'ani, don saboda maganan Allah ne, ba tsarin mutane ba ne. Saboda haka babu babi babi, sai dai kana karatu za ka tadda duk abin da kake nema. In kana karantawa a cikin Bakara, za ka samu inda aka yi magana hajji, za ka samu inda aka yi magana azumi, za ka samu inda aka yi magana aure, za ka samu inda aka yi magana jihadi. Biha, a cikin wannan takardu za ka samu kutubun babu qayyimatun, madaidaita, masu daidaita mutane, masu yadda mutane.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Allazina utul kitaba, su Ahlul kitabi, wa ma tafarraqa, ba su rarraba ba, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai lokacin da hujjar ta zo musu daga Allah din, Alqur'ani, sannan annabi din ya zo, sai kuma suka rarraba, waɗansu suka ƙi, waɗansu suka yarda, waɗansu kuma suka zauna akan kafircinsu.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Ai zuwan naka da kai baka umurce su da wani bakon abu ba, a'a. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Ba abin da aka umurce su da shi illa liya'budullah, sai don su bauta wa Allah, su kadaita shi, kar su hada masa da komi na bauta. Mukhlisin lahu din, su tsarkake masa ibada shi kadai.
Hunafa'a, su zama masu yin addini madaidaici na Annabi Ibrahim, na Annabi Muhammadu. Mukhlisina lahu dina hunafa'a. Wa yuqimu salata, su tsaye da sallah kamar yadda Annabi ya musu bayani. Wa yutu zakata, su ba da zakka kamar yadda Annabi ya musu bayani. Wa zalika dinul qayyima, yin haka ɗin nan shine addini madaidaici wanda dama ana jiran zuwansa. Dama ana jiran zuwansa. Dole ne musulunci sai da sallah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dinahu hunafa'a wa yuqimu salata wa yutu zaka wa zalika dinul qayyima. Duk inda aka zo kan wata magana, za a kawo maganan sallan nan don muhimmancinta. Masu cewa siyasa ta fi sallah, kalmar ridda ne wannan. Cewa siyasa ta fi sallah kalmar ridda ne. Siyasa irin wanda muka sani ta duniyar yanzu ko ta Najeriya, ai ita siyasa ba za ta zama ta shigo addini ba sai an biyo da ita ta hanyar jihadi, jihadun nafsi, zaman lafiya da mutane, a nuna musu zaman lafiya shine mai kyau, kaza da kaza da jawo hankalin mutane. To jihadi ma ai sai an gama maganan tauhidi, maganan sallah, maganan zakka, maganan hajji, sannan a iso maganan jihadi. Saboda haka cewa siyasa ta fi sallah, siyasa tsarin mutane ne, ko Amerika ko Ingila ko waɗansu kafirai. Hakika siyasa tana da amfani a duniya, tana daidaita zaman lafiya, amma cewa ta fi sallah, duk wanda ya kulle wannan a zuciyarsa ya ridda. Sallah azamul ibadati inda Allah, ita tafi dukkan ibadu a wurin Allah. Yanzu idan mutum ya ƙi, ya bar sallah kawai sai ya kama siyasa yana yi, yana yi, wannan ko yana sallah, musulmi ne guda biyu, wannan yana siyasa baya sallah saboda siyasa ta ɗauke masa hankali, an ce ta fi sallah, ya bar sallah yana siyasa. Wannan ko yana sallarsa bai shiga siyasa ba. Idan sun mutu, wane ne ɗan aljanna, ɗan siyasan ko ɗan sallan? Ai kayan Allah a ce yana daidai da kayan Amerika, Muhammad ko na Amerika ya fi na Allah, ai ridda ne wannan. Duk tawilolin da aka yi don na gyaran wannan magana ba za ta gyaru ba. Ba wani abun da za a faɗa a lalata sallah a fifita siyasa a kanta. Ita sallah duk ibadodi godiyan Allah ne, amma ita sallah ta tattara abubuwan da ba sa cikin sauran ibadu. Mai sallah zai zo ya tsaya gaban Allah bayan ya yi alwala, ya daga hannayensa guda biyu, ya ce Allahu Akbar. A lokacin tsayuwansa da daga hannayensa da faɗinsa Allahu Akbar ya sauke, yana nuna alifi na kaɗaituwan Allah. In ya zo karatu kuma abin da zai fara da shi, alhamdulillahi rabbil alamin, godiyan Allah dai. In ya gama sura wanda sallah ba ta yi sai da ita suran, suratul alhamdulillahi din, ya ɗauko wasu ayoyi ko wata sura ya ɗora. Daga nan sai ya kama gwiwa ya yi ruku'u. Da ya kama gwiwa ya yi ruku'u, to ruku'un nan nasa yana rubuta ha ƙarami. Sai ya ɗago, in ya ɗago sai ya sake kaiwa sujada ƙasa. To daga nan ya rubuta minjaye kenan. Da ya sake ɗagowa zai yi tahiya, to ya rubuta dal kenan, ma'anansa Ahmadu. Yana tsaye Muhammadu, ya nuna alifi na ahadu. To da ya yi ruku'u kuma sai ya kawo ha ƙarami na ahadin. Da ya sake ya sujada ya rubuta ma, ahama. Ya sake zama sai ya rubuta du, Ahmadu kenan. Kuma lokacin da yake tsaye na ce, Allah, ina maka godiya yadda ka halicce ni a tsaye haka, na gode maka da ka yi ni a tsaye mutum fi ahsani taqwimin.
Da ka yi ruku'u kuma na gode maka ya Allah da duk abin da yake tsaye ya amfane ni, kaman gero ko dawa ko shinkafa ko itatuwan yin girki ko itatuwan yin gini, duk da abin da yake tsaye ya amfane ni, nima na gode maka da samun wannan nima. Idan ka sunkuya ka kama gwiwa ka ce Allah na gode maka akan samun dukkan ni'ima wanda take sunkuye ta amfane ni, kamar dabbobi na hawa, dabbobi na yankawa, dabbobi suna sunkuye ne. Ka gode wa Allah akan samun waɗannan ni'imomi duka, kuma ka ce ka gode wa Allah ya yi ka ka tashi ka yi tsaye, ya yi maka dama kuma ka yi ruku'u. Wani ya tsaya baya ruku'u a cikin dabbobin Allah. Da ka tashi ka zauna, ka sake wata raka'ar ka zo ka zauna, ka nuna wa Allah duk abin da Allah ya yi shi a zaune ya amfane ka, ka gode wa Allah akan samunsa. Su tukwane, su randa, su abu, su kore, duk abubuwan da suke zaune ne, su abin da yake cikin ƙasa, su fetur, su gas, su gyaɗa, su gujiya, duk abin da yake manne da ƙasa ne. In ka zauna ka ce Allah na gode maka akan waɗannan ni'imomi da ka yi mana na zama, ni kuma na gode maka da ka yi ni ina iya tsayawa, ina iya sunkuyawa, ina iya tashi, ina iya zama, na gode maka Allah. To sallah abin da take karantawa da duk gaba ke da komai nata godiyan Allah ne. Wa yutu zaka wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini mustaqimi na Annabi Ibrahim, na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البريئة.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين كفروا يا رسول الله sani waɗanda suka kafirce maka min ahlil kitabi daga cikin masu littafi Yahudu da Nasara, wal mushrikina da arna masu bautan dodo,
في نار جهنم.
Fi nari jahannama, ko mansu wutan jahannama. Duk wanda ya saba maka, ya saba wa addinin ka, dan wuta ne, wutan jahannama zai koma. Khalidina fiha abadan, kuma in sun shiga wutar za su dawoma ne a ciki ba fitowa. Ulaika duk kafiri hum su ne sharrul bariyati, a cikin abin da Allah ya halitta duka ba mafi muni kaman kafiri, domin in humu illa kalan am bal humu adal. Da dabbobi su ne ƙasa da 'yan adam, 'yan adam sun fi dabbobi domin an yi 'yan adam fi ahsani taqwimin, amma da ya kafirce sai ya kasa dabbobin ya koma asfala safilina. Ula'ika hum, su waɗannan sharrul bariyati, su suka fi muni a cikin dukkan halittar Allah, su kafirai wanda suka saba wa Allah, suka saba wa manzon Allah da addininsa, su suka fi muni a cikin dukkan halittar Allah.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة.
Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Ya Rasulullahi, waɗanda suka yi imani da addininka, suka yarda da abin da ka zo da shi, suka aikata ayyuka irin naka, ayyuka masu kyau, ulaika hum, su waɗannan mutane su ne khairul bariyati a cikin duk abin da Allah ya halitta, to ba wanda ya kai su daraja. Wannan aya, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati, wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki su ne mafifita a cikin dukkan halitta gaba ɗaya. To ya haɗu da hadisi, hadisul qudusi, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi. Duk wanda ya ambace ni shi kadai ko a cikin zuciyarsa, ni ma sai in ambace shi ni kadai.
Duk wanda ya ambace ni cikin jama'arsa, ni ma sai in ambace cikin jama'ar da ta fi jama'arsa. Jama'ar da ta fi jama'ar da Allah yake faɗa ita ce jama'ar mala'iku. To jama'ar da wannan mai zikiri yake zikiri a cikin su ne muminan da Allah ce su ne khairul bariyati. Domin su aka ce ya ayyuhal ladina amanu uzkurullaha zikran kaseera. To su ne suka taru suke zikirin nan. Yanzu an ce da an ce ulaika khairul bariyati, su ne mafifita cikin dukkan halitta gaba ɗaya a Alqur'ani. Ga hadisul kursi ya ce idan mai zikiri ya ambaci Allah shi kadai, Allah zai ambace shi kadai. Idan mai zikiri ya ambaci Allah cikin jama'a, wato cikin sauran masu zikiri, to Allah zai ambace cikin jama'ar da tafi jama'arsa. Jama'ar da tafi jama'ar wannan mai zikirin su ne mala'iku. To mala'ikun nan su lokacin da aka ce muminai sun fi dukkan halitta daraja, daraja duk da mala'iku. Saboda haka wannan sai ya gigita malamai suka ce Allahu a'lamu. To lokacin da Shehu Tijjani ya tare Fas, gari ne garin manyan malamai, to sai suka kai masa wannan fatawa: ya za a yi a haɗa tsakanin innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyati da man zakarani fi nafsihi zakartu fi nafsi, man zakarani fi mala'ihi zakartu fi mala'i khairin min mala'ihi? Shehu Tijjani ya doguwar magana, ya ce su ainihin ‘yan adam muminai na sama da su gaba ɗaya Annabi Muhammadu ne. Daga shi sai annaba guda huɗu ƙarƙashinsa, daga su sai sauran manzanni, daga su sai annabawan da ba a aike su ba, kamun a zo wajen mala'iku. To amma duk da haka ‘yan adam a cikinsu akwai kafirai, akwai azzalumai, akwai fasikai. In masu imani ne ba, akwai masu imani ɗin amma suna yin wasu abubuwan da imaninsu bai yarda da shi ba, kamar shan giya, kamar zalunci, kamar neman mata, amma su musulmi ne. To kenan an lura da ƙarshen su, su ‘yan adam muminai, tunda annabi ne ƙoƙuwarsu, shi ku annabi shi ne mafifici dukkan halitta gaba ɗaya. Su kuwa mala'iku dukkansu gaba ɗaya ba mai sabon Allah ko kaɗan, da ƙarami a cikinsu ma ba ƙarami mai sabon Allah mala'ika. Yanzu abin da za mu ce, albasharu afdalu wal malaku akmalu. In kana neman daraja tsantsa, ba kamar ɗan adam wanda yake Annabi Muhammadu ke shugabantansu. In kana neman kamala wanda ba naƙasa, jama'an mala'iku su ne masu kamala. Wayannan sun fi daraja, wayannan kuma sun fi kamala. Kaga an haɗa ayar da hadisin duka. Daga nan suka ce to ya kamata wannan fatawa da Shehu Tijjani ya bayar a rubuta ta da ruwan gold. Saboda haka ne fatawoyin Shehu Tijjani aka tara su ake kiransu Jawahirul Ma'ani, jauharori na ma'anoni. Abin da ya gagari malamai ne, manyan malamai suka kai wajen Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya warware musu, aka rubuta, aka samu matsaya. To shi na ke kiransa Jawahirul Ma'ani.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Muminai waɗanda suka yi kyakkyawan aiki, suka yi imani, suka yi kyakkyawan aiki, su ne mafifita a cikin dukkan halitta gaba ɗaya. Jaza'uhum inda rabbihim jannatu adnin, sakamakon su a wurin ubangijinsu aljannar dawama. Kamar yadda wayancan kafirai aka ce sakamakon su wuta za su dawama a ciki, to masu imani da kyakkyawan aiki mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, su kuma sakamakon su aljanna ta dawama, Khalidina fiha abadan, za su dawoma cikin aljanna. Allah sa da mu a ciki. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu, wanda al-anharu ƙoramu guda huɗu, ƙorama ta ruwa mai kyau mai daɗi, da ƙorama ta nono mai kyau mai daɗi, da ƙorama ta zuma mai tacecciya, da ƙorama ta giya. Guda hudun nan suna gudana aljanna. Za su dawoma cikin wannan aljanna mai wannan sifofi. Ulaika khalidina abada radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya riga ya yarda da su, shi yasa suka samu imani, suka samu kyakkyawan aiki. Su ma yanzu sun yarda da duk abin da Allah ya yarda, suka yarda da addininsa, suka yarda da shi, suka yarda da addininsa, shi ma ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Zalika liman khashiya rabbahu, cewa za ka samu aljannan dawwama har abada, kuma Allah ya yarda da kai, kai ma ka yarda da Allah. Ba wai wani zamani ne kadai ba, kowane zamani. Zalika liman khashiya rabbahu, duk wanda ya ji tsoron Allah ko da wani zamani ne, Allah zai bashi aljanna din, ya shigar da shi tare da annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai cikin aljanna din. Ba rufe ƙofa ba, ƙofa ɗaya kawai aka rufe, ita ce ƙofar annabci da sahabanci, amma sauran makamomi na waliyai, siddiƙai, agawasu, aqtabu, wannan duk ba rufe ba, har gaba da gobe akwai su. Zalika, wannan da alkawari, liman khashiya rabbahu, ya tabbata ga duk mutumin da ya ji tsoron Allah, ya yi aikin Allah ko da wani lokaci. To ana faɗin waɗannan abu ne wa kafirai don a tsoratar da mu, ana faɗin wannan abu ne don a jawo hankalinmu mu musulmi, mu ɗamara, mu yi ta aiki don mu samu waɗannan matsayi da Allah ya ambata, mu tsere wancan mummunan matsayi na kafirai.
Alhamdulillah. Akan Allah, sai tambaya. Mai tambaya na cewa Allah kara maka lafiya, Allah kara kusanci ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Mai tambaya na cewa menene hukuncin wanda ake bin shi bashin azumin wancan shekara bai biya ba har wannan shekarar ta zo ta riske shi?
Wato idan mutum ya sha azumi ko laruran ciwo ko laruran haila ko laruran bi'i ko laruran tafiya, sai ya zama a cikin wata 11 nan duka bai samu dama ya biya ba, kuma an ba shi dama har wata 11 bai samu dama ya biya ba har sabon azumi ya zo. To in yana da lafiya a wannan karo, to sai ya azumin wannan azumin da ya zo. Idan ya gama, to sai ya biya wancan da ya sha na bara, amma kowane azumi ɗaya sai ya haɗa da mudu.
Sai tambaya ta gaba kai makallahu. Shi ma na cewa menene hukuncin mutumin da ya wayi gari da janaba a jikinsa kuma yana azumi?
Janaba tana samu mai azumi a cikin dare, ya kwanta da iyalinsa cikin dare, sai ya yi bacci bai farka ba sai bayan asalatu ko kuma kamun asalatu. Da ya farka lokacin kusan asalatu sai ya yi ta maganar sahur ɗinsa. Ya gama sahur, kamun ya gama sahur gari ya waye, lokacin sallah ya yi. To sai ya yi wankan janabansa, ya tashi da azuminsa, ba abin da ya shafi azuminsa, domin janabar ba ya same ta ne a cikin lokacin azumi ba, a tun dare ya same ta.
Sai tambaya ta gaba kai makallahu. Mai tambaya na cewa ina son shehi mai cikakken bayani game da ɗaukan Kur'ani izifi 60 ba tare da alwala ba, ko izifi 10 ko izifi 20.
Alƙur'ani la yamassuhu illa al-mudahharu, ba mai taɓa alƙur'ani sai mutumin da yake da tsarki. Wannan malamai sun yi magana uku a kansa. Wannan illal mudahharuna nan ko ana nufin mala'iku ne wanda suka ɗauko shi daga Lauhul Mahfuzu suka kawo shi Baitul Izza, wanda suke ɗauko aikan Allah suna shine alƙur'ani, su ne mudahharuna. Ko a ana nufin mu ɗin nan ma in za mu ɗauki alƙur'ani sai mun yi alwala, ko ana nufin mai alwala dai, ko a idan mutum yana da janaba kar ya taɓa ƙur'ani don shi ba mudahharun ba ne, sai ya yi wanka. In ya yi wanka zai iya taɓa ƙur'ani ba da alwala, ko zai iya, ko nan ma dole sai ya yi alwala. To sai aka ba malamai masu karantarwa dama Su ko ba alwala za su taɓa Ƙur'ani don aikinsu ne, ba za a raba su da Ƙur'ani ba. Kuma waɗanda suka ce to yanzu yadda za a yi Ƙur'anin, sai a kwashe wasu takardu a cikinsa a ajiye su wani waje, sai ya zama Ƙur'anin ba kamili ba ne, ba kamili ba ne. In Ƙur'ani ba kamili ba ne, wanda ba shi da alwala ma zai taba shi. Saboda haka yanzu akai ake kenan. Ƙur'ani in ba kamili ba ne, wanda ba da alwala ma zai taba Ƙur'anin, ba sai ya yi alwala ba. Haka kuma haka masu karantarwa su ma ba sai sun yi alwala kowane ba, saboda shi addini abu ne mai sauƙi, ba mai tsanani ba ne.